Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP Adewale Adebayo ya ce babu wani amfani da zai fito daga mulkin soja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP Adewale Adebayo ya bayyana cewa komawa mulkin soja a Najeriya ba zai haifar da wani alheri ba. Ya yi magana yana mai cewa duk wata tafiya da za ta rushe tsarin dimokuraɗiyya abin kyama ce a hali yanzu. Adebayo ya faɗi hakan ne a ranar Alhamis yayin wata hira da aka yi da shi a Channel TV, inda ya yi martani kan raɗe-raɗen yunkurin juyin mulki da tayar da hankula a ƙasar. Ya ce dole ne dukan ɓangarorin soja da na fararen hula su fito fili su bayyana gaskiya kan abin da ya faru, domin haka ne kawai zai tabbatar da amincewar jama'a ga tsarin gwamnati. Adebayo ya bayyana cewa tsarin dimokuraɗiyya na fuskantar barazana a yanzu, don haka ya kamata a kula da shi domin gudun rugujewa. Ya ce hanya mafi kyau ta kare ƙasa da juyin mulki ko rikicewar doka ita ke kyakkyawar mulki da gaskiya ga jama'a. A cewarsa, dimokuraɗiyya na cikin haɗari, sojoji na ƙoƙarin rusa a wasu wurare, a wasu kuma ba a ba jama'a yancin zaɓen gaskiya. Ya ƙara da cewa yayin da ake jiran sojoji da hukumomin fararen hula su fito da cikakken bayani, babban darasi da ake buƙatar koya shine muhimmancin kiyaye tsarin dimokuraɗiyya. Adebayo ya gargaɗi shugabannin siyasa cewa babu wanda yake da cikakkiyar kariya da rikici ko rashin tabbas. Ya ce kamar yadda talakawa ke fuskantar rashin tsaro a rayuwa da dukiyoyinsu, haka ma masu mulki za su iya fuskantar rashin tabbas a kujeransu idan suka kasa kula da jama'a. Darasin da ya kamata a koya shine mu ji tausayin jama'a, mu saurari korafinsu, mu tabbatar da cewa sun samu abin da ya dace, in ji shi. The Cable ta rawaito cewa ya kara da cewa ni na taso ƙarƙashin mulkin soja tun a lokacin Gowon, kuma na yi gwagwarmaya da tsarin soja a matsayina na ɗan gwagwarmaya. Babu wani alheri da zai fito daga mulkin soja. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.